Na fito daga jihar Jigawa, na faɗo garin Kaduna. Na zo ne in sakata, in wala, in ji daɗi na rayuwa na duniya da kuma kwanciyar hankali.
Ni tabɗi, ai ni sai in kai ƙarfe 2n dare ma ban shiga gida ba. Wallahi sun yi bacci sai na shiga musu knocking, buga musu ƙofa su buɗe mu.
To ya batun abokan aiki, 'yan ƙwayoyi haka da ana taɓawa?
A ba na shan komai, amma sai dai babbar ƙwaya.
Me kenan?
A to kai kuma sai na fito na bayyana maka, sai ka ce ba ɗan gari ba kuma, to ba kama suna.
Ko kikan ɗan watsa wasu 'yan ƙwayoyi ne haka?
Ai ka bari kawai, yanzu ma haka a cikin shi nake. Ban ma tunanin gida fa nan kusa kusa ko kaɗan. Ban taɓa sha'awan wai in kira wai gida ko in kira mahaifina da zummar wai ina wuri kaza ba. Komai lokaci ne fa.
A shekarar da ta gabata ne dai a cikin wannan shiri namu muka kawo muku wani rahoto mai ɗauke da wani sabon salon yadda wasu mata ke gudanar da rayuwarsu bayan sun baro gaban iyayensu. Wani abu da ya ja hankalin mutane a cikin rahoton shine yadda kwaɗayi da kuma gallazawa na matar uba da son zuciya gami da biye wa ruɗin sheɗan ya kai ga wasu 'yan mata suna rayuwarsu yadda suka ga dama, ba kuma kunya suka bayyana wa duniya irin yadda suke gudanar da rayuwarsu. Jim kaɗan bayan sanya wancan rahoto ne al'umma suka ɗauki matsaya daban-daban, a yayin da wasu ke tofin alatsi ne, wasu kuma suka cika da mamaki. Sai dai wasu daga cikin iyaye sun yi addu'a ce ta neman shiriya ga waɗannan 'yan mata tun a wancan lokaci. Hajiya Binta Ali da Malama Fatima iyaye ne waɗanda suka bayyana takaicinsu bisa ga kalaman waɗannan 'yan mata tare da roƙa musu shiriya a wancan lokaci.
Sunana Binta Ali. Abin da zan ci dangane da waɗannan 'yan mata, su kan sun yi nisa, ba sa jin kira ko ba haka ba. Sai mu ce Allah ya juyo musu da hankalinsu. Ire-iren su Allah ya shirye su. Shiryayyu kuma Allah ya ƙara shirya mana su. Duk inda suke da 'ya'yanmu da jikokinmu da namu, irin wannan taɓara ya Allah ya mana maganinta. Kuma ni ina ganin, Malam Salisu ko kaga wannan abubuwan da suke faruwa da nake ce maka, har da laifin iyaye, har da laifin maza ma. Mutum ne zai auri mata ya haihu ɗa huɗu, biyar, ya lokaci ɗaya ya kore ta, ko ba haka ba? 'Ya'yan nan ba haka za ta tafi da wasu. Ya auro wata, in ya auro wata ɗin ita ba ruwanta da wayannan 'ya'ya fa, ta kanta take yi. Ƙarshe fa ita za ta fara ƙasa da wannan uba. Tun baya ganin laifinsu har ya ga laifinsu, shi ma ƙarshe ya nuna ba ruwansu da shi. Su rasa yadda za su yi. Inda suka zauna a kyare su, duk laifin da suka yi da nasu da ba nasu ba su za a ce, ko ba haka ba?
Sunana Fatima Ahmad Haruna. A matsayina na uwa, wannan rahoto abin da zan fara cewa ya firgita ni ƙwarai da gaske. Na biyu, sai na yi duba dama da hagu akan abin da na ji a bakin waɗannan yara. Na yi duba akan iyaye, na yi duba akan hukuma. Domin su yaran nan gaba ɗaya a cikin abubuwan da suka faɗi duka, iyaye na da gudunmawa kashi 9 a cikin 10 na fitowan waɗannan yara. Sai su kansu yaran suna da kwaɗayin abin, domin ba su kaɗai ne 'ya'yan da suke cikin irin wannan halin ba, amma ba su yanke ma kansu wannan hukunci ba. Babu adalci a cikin wannan rayuwa, su ji tsoron Allah. In zan koma wajen hukuma, ita kuma ta yi duba zuwa ga irin waɗannan gurare, ta san me za ta yi a kansu, domin irin waɗannan suke jawo mana masifu a cikin garuruwa da kuma ƙasa. Sakaci ne na iyaye tun yaran suna ƙanana, ba su duba zuwa ga irin ɗabi'un 'ya'yansu, suna kore su daga cikinsu. Wannan ina magana akan iyaye, ba wai waɗanda suka haifa ba, domin a cikinsu akwai wanda ta ce ta haɗu da matsalar kishiyar uwa. Ita kishiyar uwa in ta san Allah ya ɗora mata wannan yarinya a hakkinta a kanta, ba za ta aikata mata wannan ba. Yanzu wannan halin da yarinyar take ciki tana da kaso daidai da abin da yarinyar nan take aikatawa. Me za ta je ta ce ma Allah gobe? Don haka iyaye mu ji tsoron Allah, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa dukkan mu makiwata ne, kuma Allah zai tambaye mu akan kiwon da ya ba mu. To ta san cewa tana cikin waɗanda Allah zai tambaya, da kuma mu waɗanda muka haifa muka sakaci muka ba su suka shiga cikin wannan hali. Ina fata iyaye za mu sake dubi zuwa ga tarbiyyar da muke ma 'ya'yanmu.
To sai dai ana iya cewa masu addu'ar shiriya dai sun yi nasara, domin a makon jiya mun ƙara kai su maman aiki inda waɗannan mata ke gudanar da sharholiyarsu don sake zaƙulo muku sabon labari. To sai gashi mun samu labarin da ya fi wancan kyawu, domin rahotannin da muka samu na bayyana cewa waɗancan 'yan mata waɗanda ya zama tilas mu sakaye sunansu a halin yanzu, dukkansu Sun shirya sun zama mutanen kirki, wasu na gidan mazajensu, wasu kuma na gidan iyayensu, sun yadda ƙwallon mangwaro sun huta da ƙuda. In dai za ku iya tunawa, daga cikin 'yan matan da muka tattauna da su a wancan lokaci akwai wata wadda ta bayyana sunanta da Aisha, da ta ce ta zo daga jihar Filato, da sauran miyagun kalaman da ta yi mana a wancan lokaci.
Sunana Aisha, daga Jos nake.
To me kawo ki Kaduna?
Bariki.
Kai tsaye ba ɗan karawa?
Eh, bariki ta kawo ni nima.
Kuma gashi ana ta zuba barikin.
Kwarai kuwa, abin da ya sa gaskiya iyayena na so na, kuma muna gidan haya ne. An kore babana a wurin aiki sakamakon ba mu da gida, kuma 'yan gidan suna mana wulakanci. Shi ya sa na gani an aza min talla, ina zuwa sai da kasuwanci na na talla, sai kuma ina haɗuwa da mazan da suke dan bani wani abu, sai in ba su jikina, sai in koma gida da kuɗin in ba ma mahaifiyata. A tilera na zo, ba kuɗin mota.
Amma sun san me kike yi a Kaduna?
Sun san iskanci nake min, ai ba aure na yi ba ai.
To yaushe rabanki da su yanzu, shekara nawa?
Ni na kai shekara 5. Su ma da nasu a ciki, tunda su suka ɗaura min talla tun farko. Shine fa na balle sai na fito har na samu ɗakin kaina. To ni dai ina shan wiwi, ina shan sigari, ina shan espetara, ina shan kuma roci.
To amma yanzu ba kya ganin munin rayuwar da ke ko wannan rayuwa ta miki ke da ke so?
Ai da haka nake buga kala ja'un da na gan daman in yi, ba wani komai.
To sai dai a yanzu da ta samu natsuwar zuci bayan dukkan ƙawayenta sun kama gabansu, wasu na gidan aure, wasu kuma na gidan iyayensu, ta bayyana kalamanta a cikin nadama.
Sunana Aisha Jos. Na yi ladama ne abin da muka yi saboda wasu tsitsi ne mana masu ke yi akan abin da muka yi. A yafe mana gaskiya. Ni yanzu wannan abin ma da muka yi da aka dinga tsine mana, koma gida na yi.
Yanzu ina sauran ƙawayen naki, domin na zo ban same ku tare ba?
Dukansu sun koma gida.
Baya ga ku akwai waɗanda wannan abu ya musu amfani, za a iya cewa, a cikin wannan gida da kuke rayuwa?
To su dai sun koma, ni ma koma zan yi da kashi na tattara kayana. Na yi ladama da abin da na yi, ina roƙon jama'a su yafe mana da abin da muka yi baya.
Iyaye sukan so irin waɗannan abubuwa in an yi a yi nadama kuma a rungumi ƙaddara. Ya zaki kalli iyayenki bisa ga wannan abu?
To bayan da zan yi sai dai sai haƙuri da abin da muka yi da larurar da muka shiga, amma ni yanzu ban ƙara fitowa kuma sai da roƙi Allah, Allah ya bani mijin aure.
A tattaunawa da muka yi waccan, kin ɗora ma iyayenki wasu daga cikin laifuka na ɗora miki talla da suka yi. Kina da saƙo ga iyayen da suke ɗora ma 'ya'yansu talla?
Ina roƙon iyayen da suke ɗaura ma yaran su talla gaskiya su daina, saboda ba abu mai kyau ba ne, ba tarbiyya ba ne wallahi. Dan ni kan irin wannan abin ne ya sa na kawo irin wannan rayuwa a yanzu.
Ba kowanne ɗin ne ba ne daga cikin al'umma suka yi muku tofin alatsi ne, wasu sun ce Allah ya shirye ku.
To in Allah ya da an zo ƙarshe kenan, tunda za mu koma gida yanzu.
Allah sarki, sai mu yi fatan Allah ya ƙara shiryar da mu, ya nuna mana hanyar gaskiya. A wancan lokaci mun tattauna da wani malamin addinin Musulunci mai suna Malam Ibrahim Bashir Shiraimu, wanda ya bayyana cewa ko kaɗan waɗancan dalilai da 'yan matan nan suka ba da baya iya zama dalili na shiga irin wannan mummunar hanya. To a wannan karo ma mun koma gare shi, ga kuma irin bayanin da ya mana.
Abu na farko da zan so in ja hankalin al'umma a kai shine fahimtar cewa babu shakka zukatan bayi gaba ɗaya suna hannun Allah Maɗaukakin Sarki ne. Shi ke juya zukatan yadda ya ga dama, ya zamto cewa ya shiryar da wanda ya ga dama. Don haka al'amarin shirya da ɓata al'amari ne da ke hannun Allah, shine babban abin da za mu fahimta na darasi cikin wannan abin da ya shafi al'amari. Ya zamto cewa kar ka shiga cikin hurumin Allah Maɗaukakin Sarki dangane da abin da ya shafi ɓatan wani ko kuma shiryarsa. Shi yasa ya zamto yake da haɗari a ce mutum ya zama ya yanke wa waninsa hukunci duk irin laifin da wannan mutumin ya zamto cewa yake yi. Ya zamto cewa a ce ya ce ɗan wuta ne shi, baya hannun shi. Abu ne da yake da haɗari ƙwarai da gaske. Kallon rayuwar waɗannan bayan Allah, irin abubuwan da suke faɗi, ya zamto a ce wani inda za a tambaye shi shin zai yi waɗannan su shiryu, sai ya ce kaman ba zai yiwu ba. To amma da yake al'amari ne da ke hannun Allah, sai gashi ya zamto cewa sun shirya. Don haka wannan babban darasi ne ga dukkan al'umma. In za ka yi suka ma na laifi, domin dole ya zamto ka soki laifi, dole ya zamto ka ji kana kyamar wanda yake aikata aikin laifi, to amma kuma ka san irin abin da za ka faɗi. Ya taɓa faruwa a baya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin wani da yake wa abokinsa wa'azi, ya zamto cewa ya bar abin da yake yi, ya zama bai daina ba. Ƙarshe ya buɗe baki ya ce Allah ba zai yafe ma wani ba.
Allah Maɗaukakin Sarki ya turo da saƙo a wannan al'umma cewa shin wa ke ci min bashin rantsuwa cewa ba zan gafarta ma wani ba? To na yafe masa. Kai kuma aikinka, kai da ka ce Allah ba zai yafe ba, na ɓata aikin, ban karɓa ba. Rayuwa ta abin da ya shafi aikin kafafen yaɗa labarai, wallahi abu ne da ke da matuƙar mahimmanci, yake da tasiri. Yanzu kaga kusan su sanadiyar abin da ya shafi shiriyar waɗannan bayan Allah, kafar yaɗa labaran ci. Mai rahoton shine ya zamto cewa Allah Maɗaukakin Sarki ta sanadiyar shi Allah Maɗaukakin Sarki ya sa suka shirya.